An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne tantirin mutsiyaci? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai, wane ne almuflis, tantirin mutsiyaci wanda aka yi masa tafilisi? Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wanda ba shi da kuɗi, ba shi da kaya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, a'a, tantirin mutsiyaci shine wanda zai zo ranar alkiyama, zai zo ranar alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa qad shatama haza wa daraba haza wa akala mala haza wa qazafa haza, fayuta haza min hasanati wa haza min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu min qabla an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahu fa turihat alayhi thumma turiha fin nar. Yace fallasashe, tozartacce, mutsiyaci wanda zai tsaya a gaban Allah, gashi yayi sallah, Allah ya karɓa, gashi yayi azumi, Allah ya karɓa, gashi yayi zakka, Allah ya karɓa, gashi yayi sadaka, Allah ya karɓa, gashi yayi hajji, Allah ya karɓa, ga tarin lada ya zo da shi gaban Allah, tarin lada fa sosai, ya tara lada, amma wa ya wa ƙarshe ta mahaza, ya zo yana cin mutuncin wancan, yana ma wancan ƙazafi, yana wancan ƙage, yana wancan sharri, yana ɓata wancan suna, yana ƙirƙirar labarin ƙarya, yana jingina ma. Wa ƙarshe ta mahaza wa akala mala haza, ya cinye dukiyar wancan, ya cinye dukiyar wancan, ya cinye kuɗin wancan. Wa ƙazafa haza wa daraba haza, ya daki wancan, ya daki wancan. Fayuda haza min hasanatihi, sai a fara rabo. Kai, me ya maka? Allah ya mun kage, ya mun kazafi, ya mun sharri, ya bata mun suna, ya mun kaza, ya mun kaza. Fa yuda haza min hasanati. Allah ce to a ɗiba daga cikin aikinsa na lada a biya wancan mutumin da yawa kazafi, yawa sharri, yawa ƙarya, bata masa suna. Fa yuda haza min hasanati. Wannan kuma da ya daka, ya cinye masa dukiya, ya zalunce shi, shi ma ɗiba a bashi. Ai ta ɗaukar ladan nan tun mutum yana ganin ladansa ya yi yawa, ya yi yawa, ana ragewa ana biya, ana ragewa ana biya, har sai ladan ya ƙare gaba ɗaya. Ga sauran jama'a kuma suna kan layi waɗanda suna da haƙoƙinsu, an zalunci wancan, an ci dukiyar wancan, an wa wancan ƙazafi, an wa wancan sharri, an wa wancan kaza. Sai ce to ku kuma da yake ba shi da ladan da zai biya ku, ku dinga kawo alhakinku ana tara masa. Sai a dinga karɓar alhakin mutane ana tara masa. In an gama tara masa alhakin nan kuma, fa yuqzafu fin nar, sai a jefa shi a wuta. Da haka wani hadisi ya fi kowane hadisi tsoratarwa da firgitarwa bisa nisantar dukiyar jama'a, da nisantar mutuncin jama'a, da nisantar rayukan jama'a, da kuma mutum ya fita bakinsa lafiya, ciki lafiya, baki lafiya. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana dukkan ka yi ƙoƙari in kana da haƙƙi akan mutum ku warware tun a nan duniya. Ittaqu zulma fa inna zulma zulmatin yawmal qiyama. Ku yi kanku, ku yi ta kanku da zalunci, domin zalunci duhu ne ranar alkiyama. Kuma yake cewa wanda ya san akwai wani nauyi a kansa na wani ɗan uwansa, ya nemi yafiyarsa ko gafararsa ko kuma ya biya shi. Kawo a zo ranar da babu aiki sai dai babu abun biya sai kyakkyawan aiki, da shi ake biya. Hatta akuya da ta tunkuyi yar uwarta da ba ta da ƙaho, sai an cire ƙahon an sa ma wannan akuyar, tunda su ba akuya ba ya wuta. Saboda haka sai a cire ƙahon waccan a sa ma wannan, a ce rama tunkuyinki, sai ta rama tunkuyinta, saboda ai komai a bayyane, komai a yi shi. Daga nan kuma Allah sai ya mai da su abin da zai mai da su. Da haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu bi Allah, mu yi abin da ya kamata. Kowa ya ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah, ya gyara tsakaninsa da mutane. Kowa ya ƙoƙari ya riƙe bakinsa, ya riƙe mutuncinsa, ya riƙe darajarsa. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da dukiyarku da mutuncinku da rayukanku haramun ne. Kada ku taɓa dukiyar juna, kada ku taɓa rayukan juna, kada ku taɓa mutuncin juna. Yau waɗannan abubuwan guda uku kai ka ce umarni aka yi a yi su. Kisan kai ya yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa, sare-sare ya yi yawa, bige-bige ya yi yawa, jima mutane rauni ya yi yawa. Kai ka ce umarni aka yi a yi. Kisan kai, yadda ake kashe mutane, ko awaki ba a kashewa haka. Kisan kai ya yawa. Annabi ya hana kisan kai, ya hana a kashe mutum, ya hana a zubar da jini, ya ja kunnenmu a nisanci jina ne, a nisanci jinanan jama'a. Ba wanda yake da iko ya yanke maka hukunci sai kotu. Kotun kuma ita ma sai mai adalci. In an same ka da laifi, a kai ka kotu. Ridda ne, wani laifi kai, a kai ka kotu, alkali ya baka dama ka kare kanka.
In ka kasa kare kanka, a duba a ga irin hukuncin da ya dace a yi maka bisa adalci. Wannan ne kaɗai bi haƙƙin kenan, ɗaukar rai bi haƙƙin. Amma bi gairi haƙƙin, babu wanda aka ba wannan damar. Haka nan aka tsare wa mutane dukiyarsu, aka hana zamba, aka hana sata, aka hana ƙwace, aka hana sane, aka hana fashi da makami, aka hana algus, aka hana cin kuɗin ruwa. Duk wata dukiya da za a ci ba ta dace da koyarwa addini ba, aka ce an toshe wannan ƙofa don kowa ya mallaki dukiyarsa ya juya ta yadda yake so ba tare da yana fuskantar barazanar wani zai ƙwace masa ba. Aka hana cin mutunci, aka ma samar da hukunci na musamman na yin bulala 80 ga duk wanda ya jefi wani da wani abu na ɓata mutunci ya kasa kawo hujja da dalili. Idan ba shi mutumin ya yafe ba, shari'a ta yadda a fito da mutum gaban jama'a a yi masa bulala 80, kuma a bayi satifiken na cewa shi fasiki ne, da ɗaurin aure, da shaidar kasuwanci, da shaidar ciniki. Duk abin da za a nemi shaida ba zai shiga ba har abada. An daina karɓar shaidarsa saboda an riga an masa bulala 80 akan ƙazafi da ya ma wani. To mu'amalarsa ta ƙare da jama'a sai ranar da ya tuba ya gyara halayensa, ya zo alƙali ya ƙara bashi wata shaidar, sannan za a iya cin gaba da mu'amala da shi. Da kun ga wannan an yi ne don a tsare mana dukiyarmu, don a tsare mana mutuncinmu, don a tsare mana wato rayukanmu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ji kan duk musulmi da suka rasu, ya yafe musu kurakuransu. Muke da muke da rai, Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.